Masu kallo da sauraro na, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wannan takaitaccen shiri, Sharhin Siyasar Mako. Shiri ne da bisa al'ada ke yin duba ga muhimman batutuwa da suke faruwa a da'irar siyasa a kowane mako da muke bankwana da shi. Sunana dai Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano kamar kullum, kuma ni ne nake gabatar muku da wannan shiri a wannan shafi, a wannan dandali. To, a makon da muka yi bankwana da shi, babban labarin da ya fi ɗaukar hankali farawa daga siyasar jihar Kano ne, wato mataki da gwamnatin jihar Kano mai ci ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta ɗauka na gurfanar da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakinsa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje da kuma ɗansu Umar Abdullahi Umar Ganduje da waɗansu mutane biyar a gaban kotu. Tana zargin su da karkatar da dukiyar al'ummar jihar Kano, ɓarnatar da dukiyar, kassara tattalin arzikin jihar da kuma cefanar da waɗansu kadarori mallakin al'ummar jihar Kano. Wadda ƙari akan wannan labari shine sanarwa da ta fito daga kotu cewar ta tsayar da rana da za ta fara sauraron ita wannan shari'a da aka kai tsohon gwamnan ƙara, wadda 17 ga shi wannan wata na Afrilu da muke ciki ita ce ranar da kotu ta tsayar a matsayin ranar da za a fara zube ban ƙwarya ta akan wannan al'amari. Ko da dai shine babban labari a farko farkon mako, to amma zuwa tsakiyar makon da muke ban kwana da shi, babban labari a matakin tarayya shine wannan sabuwar takaddama da ta barke tsakanin ita gwamnatin tarayya da kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, akan batun bayar da kwangilar aikin babbar katafariyar hanya ta ƙasa da ƙasa, wato aikin babban titin da ya haɗa jihar Lagos da Calabar, wadda shi tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan Atiku ke ganin cewa ba komai a cikin wannan aiki face tsagwaran satar dukiyar al'umma da kuma ƙoƙarin yin amfani da dukiyarsu ta hanyar da bata dace ba. A cewar Atiku Abubakar cikin sanarwar da aka fitar daga ofishinsa na harkokin yaɗa labarai da ke birnin Abuja, wannan aiki tsagwaran satar dukiyar al'ummar ƙasa ne. Domin dai ya kalubalanci ministan ayyuka na gwamnatin tarayya David Umahi, wanda a baya-baya aka jiyo shi yana tabbatar da cewa wannan aiki zai lashe kuɗin Najeriya kimanin naira miliyan dubu sau 15.6, wato dai tiriliyan 15.6 wannan aiki zai lashe, kwatankwacin dalar Amurka 13 billion US dollars, wato dala miliyan 13,000. Duka dai a baya-baya an ji shi ministan ayyuka David Umahi na tabbatar da cewa wannan aiki fa da ake gani babu wata buƙatar ƙashin kai a ciki face kawai shiri na gudanar da ayyukan da kowace ƙasa take yin alfaharin ta aiwatar. Sai dai a wajen su Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, iya bayar da kwangilar aikin ma ga kamfanin High-Tech, wato na Gilbert Chagoury, wata alamar tambaya ce a ciki, ko kuma wani yanayi da ke fito da ɓoyayyar alaƙar da suka daɗe suna zargi tsakanin shi Gilbert Chagoury ɗin mai kamfanin High-Tech da kuma shugaban ƙasa mai ci, wato Bola Ahmed Tinubu. Domin ita kanta kwangilar, kamar yadda Atiku Abubakar ke faɗe, an bayar da ita ba bisa ƙa'ida ba, ma'ana ba tare da an yi gasa ko sanarwa sauran kamfanoni da suke da basira ko ƙarfi na yin wannan aiki sun shigo domin su ma su bayar da bayani a yanayin da za su iya gudanar da shi wannan aiki ba. Babban ƙalubale a cikin wannan aiki a wurin shi Atiku Abubakar Wazirin Adamawa shine yadda aka jiyo shi ministan ayyuka David Umahi a baya yana faɗin cewa wannan aiki kacokan kamfanin High-Tech ɗin nan na Gilbert Chagoury shine zai gudanar da shi 100%. Amma daga baya sai gashi ya zo ya yi mi'ara koma baya, yana faɗin cewa a'a, shi fa kamfanin High-Tech zai fa samar da kaso 6% ne na kuɗin da za a gudanar da wannan ayyuka. Wadda a wurin Atiku Abubakar hallau dai wannan wayan a ci ne ake neman korar kare daga gindin ɗinya. Saboda haka a matakin farko ma a wajen Atiku bai kamata a jiyo David Umahi na faɗin cewa wannan kamfani na High-Tech shi shi kaɗai ne zai iya gudanar da wannan aiki ba. To amma ina gaskiyar Atiku a cikin wannan zargi? Mu yi duba ga makamancin wannan aiki na ƙasa da ƙasa wadda ƙasar Egypt ta jagoranta, babban titin ƙasa da ƙasa kenan da ya haɗa Cairo da birnin Cape Town, wanda a tarihi shine mafi tsawo a nahiyar Afirka baki ɗaya, domin yana da tsawon kilomita 1156. Gwamnatin ƙasar Egypt ta kashe dala miliyan 1,000.6 akan wannan aiki na tsawon kilomita 1156. To amma namu na Najeriya Kilomita 700 ne kacal. Amma kamar yadda ministan ayyuka ya faɗa, zai lashe kimanin dala miliyan 13,000, wato 13 billion US dollars. Kwatankwacin tiriliyan 15 ɗin can da ɗigo shida kenan. Wadda a wajen Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, babu komai a nan sai tsagwaron cuwa-cuwa da ƙoƙarin satar dukiyar al'ummar ƙasa ta hanyar da bata dace ba. A wajen Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, wannan aiki ya sake fito da ɓoyayyar alaƙar da suka daɗe suna zargi tsakanin shi shugaban ƙasa mai ci Bola Ahmed Tinubu da kuma jagoran shi wancan kamfani na High-Tech, wato Gilbert Chagoury. Kuma me ke ciki akwai dai Najeriyar kenan. Ina gaskiya ko aka santa cikin waɗannan al'amura? Akwai abin dubawa da ya kamata mu kalla kuma mu yi nazari tare da masana tattalin arziki a nan gaba idan dama ta samu. Kafin hakan, duka dai a cikin shi wannan mako da muke ban kwana da shi, cikin labaran da suka fi ɗaukar hankali hallau dai a nan jihar Kano, gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sake aikewa da sunan waɗanda ya kora a watanni 8 baya saboda zargin su da yin yasasshen zance ko ɓarin zance, ɗaya daga cikinsu akan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ɗaya daga cikinsu kuwa akan alƙalai da fannin shari'a, wadda shi wannan ma sai da yi barazanar kisa, barazanar tashin hankali, barazanar cewar Kano za ta hargitse, abin da yake faruwa a Zamfara da irin su Borno da irin sauran jihohi na arewa maso yamma da ake gani sai ya zama nafila idan har aka ƙwace musu zaɓe. A wancan lokaci gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sauke su daga mukaminsu gabaki ɗaya, kuma ya sami yabo daga wasu daga cikin al'ummar jihar Kano cewar lallai gwamnatinsa mai tsafta ce kuma ba ta goyon bayan kalamul kabihi. To amma yanzu ana iya cewa ƙura ce talafa, sai gashi an sake dawowa da su kan matsayinsu, wadda hallau al'umma suna ci gaba da jefa ayoyin tambaya cewar anya a bayan ma an yi da kyakkyawar niyya kuwa? Lokaci shine zai fayyace mana komai akan wannan al'amari, wadda kafin nan zan yi sallama da ku, amma kuma ina da albishir. Bayan sharhin siyasar mako a wannan shafi, za mu ci gaba da kawo muku sabon ɓangaren mu ko kuma shirin mu mai suna Bakon Mako. Shiri ne da zai riƙa karɓar bakuncin manya-manyan mashahuran mutane a fagen siyasa da da'irar mulki domin tattaunawa da su kan muhimman batutuwan da suke ɗaukar hankalin al'umma, musamman kan hanyoyi da ake bi wajen sarrafa dukiyarsu ko kuma dai waɗansu al'amura na ci gaban ƙasa. Bari in gutsara muku kaɗan daga cikin tattaunawar mu da baƙonmu na wannan mako.
Akwai wanda yanzu ma yana gaban kotu, muna zargin sa, mun kai shi, mun gurfanar da shi, mun ƙwace kadarorinsa, mun toshe kuɗinsa naira miliyan 700, kuma ya rubuta wa code of conduct laifi akan mu.
Yanzu Barista Muhuyi, kana so ka ce yaƙi da cin hanci da rashawa shine yake yaƙar?
Ai ba so nake in ce ba ni kaɗai ne. An ka ce me yasa wannan kujerar cikar, why ni, why Muhuyi, why? A yanzu na ce maka yanzu muna binciken case wanda muka gamsu, wanda confessional statement ne, ba na mutum ɗaya ba, na sama da mutum 200, wanda zai nuna ni rana kaza an sa na ɗauki miliyan 50 na kai wa wani a guri kaza, na samu wani da counter machine yana zaune yana jira na, ya ƙirga ya tafi da shi. Confessional statement. Haka in ka ɗauko gaba ɗaya aiki ne shi za ka ce fight against corruption, faɗa ne, fight against corruption. To faɗa ne, to kuma faɗan da masu ƙarfi kake, mutanen da suna da yanzu a case ɗin, ina da case ɗaya da wani ya je kawai ɗauke naira miliyan 436, ya ce zai siyo mutanen Kano mosquito nets, ya je ya canza dala, ya ninke kuɗin. To haƙƙin mutanen Kano ne, kuma ƙimar kare ƙimar mutanen Kano ce a ɗauko wannan bidiyon a tsefe shi. Abinda muka yi, mun biya naira miliyan 7 daga wannan gidan, an yi mana forensic analysis.
Turƙa shi, kada ku bari a baku labari. A kasance tare da mu a gobe Litinin, wadda insha Allahu a kowace ranar Litinin da ƙarfe 8 na dare za mu riƙa sakar muku shi wannan shiri na Bakon Mako, wadda za mu riƙa tattaunawa da muhimman mutane a fagen siyasa da da'irar mulki. Kamar kullum, sunana Ibrahim Ishaq Dan Kwarano, nake yin godiya da bibiyar shafinmu da kuma ci gaba da bibiyar ayyukan da muke kawo muku a wannan fage. Muna maraba da saƙonninku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.